Sakamakon tsadar rayuwa, yunwa da kuma tsadar kayan masarufin da ake fama da shi a Najeriya, Baba Bola Ahmed Tinubu ya umarci hukumomi da su kamo duk wani ɗan kasuwar da ya ɓoye kayan abinci. Kai tsaye daga Abuja, ba raɗe wata hukumar da ke kula da Consumer Protection ta yi ta rufe shagon Sahad, a inda ake tuhumar masu shagon da siyar da kayayyakin su a sama da farashin da suka rubuta a saman kayan. Amma kuma wani babban abin mamakin fa shine ba abubuwan rayuwa na yau da kullum a Najeriya kullum ƙara hawa suke. A wani ɓangaren na Najeriya yanzu ana sayar da siminti 15,000 kamar yadda kuke gani. Simintin da bai fi 2,000 zuwa 3,000 ba a lokacin da na san shi. Bugu da ƙari, hawan Baba Bola Ahmed Tinubu dala ba ta fi 700 da 'yan kai ba, amma yanzu tana kaiwa 1,600 da 'yan kai a black market in zaka siya. Kai, saboda tsabar tsadar rayuwa da tsadar kayan masarufi, gwamnan Maiduguri wato gwamna Babagana Zulum ya umarci 'yan garin, ko in ce ya buƙaci su da su yi azumi domin Allah ya kawo sauƙi. Gashi kuma a maimakon gwamnatin ta yayyafa abu ruwan sanyi, ƙara ɗaga abin take, yanzu ana shirin cire tallafin wutar lantarki. A garin Kano kuwa, hukumar Kano Anti-Graft Agency su kuma bi suke rumbu-rumbu suna kamo 'yan kasuwan da suka kulle kayayyaki ba tare da ka'ida ba. Wasu mutane suna ganin da cewa bai dace ana zuwa rumbun mutane ana kwasan musu kayan abinci ba, domin ba dokar da tana su ajiye kayan abincin su. Haka zalika maganar rufe Sahad ɗin nan, wasu mutane suna ganin da cewa ba fa laifin Sahad ne kawai ba. Kusan ko ina zaka zagaya a Najeriya, abin da ka siya satukan da suka gabata fa in ka koma fa yau fa sai ya tashi. Amma shin a matsayin ku na 'yan Najeriya, shin wace hanya kuke ganin ya kamata a bi wajen magance wannan matsala? Mu haɗe a comment section. Allah ya sa mu dace.